Jibril bai zo ba guna.
إلا وهو يرعد خوفا من الجبار.
Ya ce sai na ga yana karkarwa don tsoron Allah.
فقلت له: يا جبريل، ما هذا البكاء؟
Na ce mishi, Jibrilu, kukan me kake da raurauta kullum?
والخوف؟
Da wannan tsoron.
فقال: يا محمد.
Ya ce, ya man aikin Allah.
والذي بعثك بالحق نبيا.
Ya ce na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya kana annabi.
ما ضحكت منذ خلق الله تعالى جهنم.
Ya ce tunda Allah ya halicci wuta ban taɓa ba dariya.
فقلت له: يا جبريل.
Sai na ce mishi, kai Jibrilu.
صفها لي.
Ne ce wasafa mini ni wutan ni kaka take har ta hana ka dariya.
أرضها رصاص.
Ya ce ƙasanta darma.
وسقفها نحاس.
Ya ce rihinta tugulla.
وحيطانها كبريت.
Ya ce kewayenta horar wuta.
وحكي عن بعضهم.
An yi ke hikaya ga kun ga duk in wuta ta kama kaka. Ta raga. Darma a narke, sama tugulla. Katangar gehi kuma horar wuta. To kaga kowanne wuta ne. Dan za a yi kartushi ma da ita ake barudu. Eh? To ka gani? Saboda gaugawar kama wutar ta da ta game da tokattun wahiya sai wuta ta tashi. To wutar jahannama kewayen katangar ta kanshi ana yin shi ne da alkibrit, horar wuta. Saboda wutar in ta kama kawai ta samu abincinta, kamar ka sa mata isansi. Sama kuma tugulla ce don kar ta huce, ƙasa kuma darma ce a narke. In mutum ya shiga kaka, wal iyazu billahi, wala haula wala quwwata illa billahi. Allah ka shiga tsakaninmu da azaba.
أنه مر براهب. أنه مر براهب.
Bi rahibin ko bi zahibin?
براهب.
Ya wuce gurin wani rahibi.
في صومعته.
A cikin sauma'a.
فناداه فلم يجبه.
Ya yi kiran shi bai amsa ba.
ثم ناداه.
Sai ya kiran shi.
فأشرف عليه الراهب.
Sai rahibin ya leko.
وقال: يا هذا.
Ya ce, kai wannan.
ما أنا براهب.
Ni fa ba rahibi ba ne.
وإنما الراهب.
Ya ce rahibi.
من ترهب إلى الله في سمعه وعظمته.
Ya ce wanda ya tsoraci Allah cikin ji da gani.
وكبريائه.
Da girman shi.
وصبر على بكائه.
Ya yi haƙuri bisa kuka.
ورضي بقضائه.
Ya yarda da hukuncin Allah.
وشكره على نعمائه.
Ya gode wa Allah bisa kyauta.
وتواضع لعظمته.
Ya kankantar da kai ga girman Allah.
وخضع لهيبته.
Ya kaskantar da kai ga kwarjininsa.
وفكر في حسابه.
Ya yi tunani gurin hisabin Allah.
وعلم عقابه.
Ya san uƙubar Allah.
فنهاره صائم.
Ya ce wunin shi azumi.
وليله قائم.
Ya kwana sallah.
وقد أسهره ذكر النار.
Ambatan Allah da ambatan wuta kuma ya hana shi barci.
ومسألة الجبار.
Da tambayar Allah.
فذلك هو الراهب.
Wannan ne rahibi ba ni ba.
وإنما أنا كلب عقور.
Ya ce shi kare ne mai cizo. Kaji irin mutanen. A cikin sauma'a yake. Bashi da mace, bashi da ɗa, bashi da gona, bayya kasuwa, bayya komi. Bayya da komi daga ya alwala, ya yi sallah, ya yi zikiri, ya yi karatu kurum. Ka gane ko? Amma ya ce shi ba ne. Rahibi ba ni ba.
وإنما أنا كلب عقور.
Ya ce shi kare ne mai cizo. Kaji irin mutanen. A cikin sauma'a yake. Bashi da mace, bashi da ɗa, bashi da gona, bayya kasuwa, bayya komi. Bayya da komi daga ya alwala, ya yi sallah, ya yi zikiri, ya yi karatu kurum. Ka gane ko? Amma ya ce shi ba bawan Allah ba ne na kirki, shi kare ne mai cizo. Eh, kawai ba mutumin kirki ba ne.
وقد حبست نفسي في هذه الصومعة.
Ya ce tsare kaina da na yi a cikin wannan ɗan ɗakin da kuka gaban na huta.
عن الناس.
Kal in ciji mutane ne, halina ne bashi da kyau, ban ni da haƙuri, ga yi da mutane, ga kalle-kalle. Shi yasa na huta da wani ɗan ɗaki na shiga na zamna.
فقلت له.
Sai na ce mas, Gafarta malam, i mana addu'a.
ادع لنا. فقال.
Sai ya ce mu,
اللهم يا من علمه لا يحصى.
Ya ce, ya Ubangijin da sanin shi bai ƙididduguwa.
ونوره لا يطفأ.
Ya Ubangijin da hasken shi bai zama duhu.
وأمره لا يخفى.
Ya wanda al'amarin shi bai fakuwa.
ثم أدخل نفسه في صومعته.
Kawai sai ya koma ɗakin shi. Yau bai ce ba komai kenan. Allah ya yaba. Imin addu'a. Su ji suke a cewa Allah i kaza kar ka yi kaza ba a yi ba ladabi.
In ka ce Allah Allah, ai ya isa, ya san buƙata kurum. Eh, manyan waliyai kenan. Ba ce Allah raba ni kaza, ba ni kaza, ko iwawa yaushe ma zancen awawa na kaza. A wannan sai lalatattu ai. In dai ba alheri ba ne za a roka, to su alherin ma su ce awa wani, ai sun san wannan mutumin da za su ce awa alheri, Allah ya hi su san shi. Kuma kaka za su cewa Allah ya mishi wani abu bayan Allah dan yana son shi ya halitta kuma ya bar shi. An ka ce su maka roƙo, sai dai in suka ce Allah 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 kawai sai su ƙyale. To ka gani, manyan waliyai kenan. Sufaye.
وكان الرحيم.
Ya wadata akar makalla. Muje kai ma saurara.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون.
Allah ya ce huwa allazi shine wanda ya kabila taubata, yake karɓar tuba an ibadihi daga bayi, wa ya afu yana rangwame an sayyi'ati ga zunufai, wa ya alama ma tafa'alun, Allah ya san abin da kuke aikatawa duka.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Allah ya ce wa yastajibu allazina amanu, Allah ne na amsa wanda suka ba da gaskiya wa amilus salihati suka aikata ayyuka managarta, ma yasaluna abin da suka roka, wa yaziduhum, Allah ya dada musu min faralihi daga farala, wal kafirina lahum azabun shadid. Allah ya ce kahurai suna da azaba mai tsanani.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Sai ya rage tana wani kuku kaɗan kaɗan. Allah ya ce walau basada Allahu rizqa, da Allah ya yalwata arziki li ibadihi ga bayi duka cikin ƙasa, walakin amma yunazzalu, Allah na saukar arziki bi kadarin da gwalgwado ma ya sha'u abin da yake so, ya yalwata ga wasu, ga wasu ya kumtata. Innahu shi Allah bi ibadihi ga bayin shi kabirun masani ne, basiru mai gani.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Allah ya ce wa huwa allazi yunzilu gaisa, Allah shi ke sabko girgije da ruwa min ba da ma kanadu, bayan masu gonake sun ebe kamna daga sabkar ruwan, wayin shiru rahamatahu, Allah ke ɗaiɗaitar da jin kanshi, wa huwa waliyu, Allah ne masoyi ga mu'minai, alhamida abin yabo.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا شاء قدير.
Allah ya ce wa min ayatihi na daga cikin ayoyin Allah khalqu samawati wal ardi, halittar da ƙasa sama da ƙasa, wa ma bassa da abin da Allah ya daidaita fihi ma cikin sama da ƙasa min dabba daga masu tahiya na mutum ko waninsu, wa huwa ala jam'ihim, Allah basa tarar da su in kiyama ta tashi, iza ya sha in ya so, kadiru mai iko ne.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah ya ce wa ma asabakum, abin da ya same ku muminai, min musibatin daga masiba a cikin dukiya ko kai ko iyali. Allah ya ce fa bima kasabat aydikum, da abin da hannunku ne ta aikata na zanufai, waya afu an kasirin, Allah rangwame yake ga mai yawa bai ya kama ku in kun aikata.
وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce wa ma antum ko mushrikai ba ku zaman to ba bi mu'jizina masu tserewa Allah da gudu fil ardi cikin ƙasa, wa ma lakum bakkuda min dunihi wani ba Allah ba min waliyin daga masoyi wala nasirin ko mataimaki.
ومن آياته الجواري في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ya ce wa min ayatihi suna daga cikin ayoyin Allah aljawari jiragen ruwa fil bahari a cikin teku kalla alami kamar duwal watsi cikin tsawonsu da girma. Allah ya ce in ya sha'a da Allah ya so ya sukinin riyaha sai ya tsaye da iska mai tahiya da jirgin fa zulalna sai jiragen su wuni rawakida sun tsaya ala zaharihi bisa bayan teku. Inna fi zalika cikin wannan la'ayatin akwai dalilai li kulli sabbirin ga dukkan ma'abocin ɗaukar haƙuri shakuru mai godiya ga ni'ima.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Allah ya ce au biki hunna in ya so Allah sai ya halakar da masu jirgi da jirgin bima kasabu da abin da suka aikata na zunufi wa ya afu an kasirin, Allah rangwame yake ga abu mai yawa na kuskure.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Allah ya ce wa alimul ladzina yujadiluna fi ayatina, Allah yana sanin masu gardama cikin Alqur'ani, Allah ya san malahum min mahisin ba su da gurin gudu daga azaba.
Allahu akbar.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce fa ma utitum, abin da aka baku mu'mine, min shay'in, daga wani abu na kayan duniya, fa mata'ul hayatu duniya. Allah ya ce abu ne na rayuwar duniya da za a ji daɗi da shi a ciki ya kare ko a mutu a bari. Wa ma inda Allah, abin da ke gurin Allah na lada, khairun, shine yahi, wa abqa, shine mafi wanzuwa, lillazina amanu, ga wanda suka ba da gaskiya, wa ala rabbihim, ga ubangijin su, ya tawakkalu suke dogaro.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Allah ya ce wallazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi, mu'minan da suke nisa manyan zunubai, wal fawahisha, da alfasha masu wajibtar da haddi. Allah ya ce wa idza ma garibuhum, an husatar da shi, ya gafiruna, neman gafara suke.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce wallazina istajabu li rabbihim, wanda suka nemi amsa kira na Allah da tauhidi tare da ibada, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa amruhum, al'amuransu tsakankanin su da juna, shurai shawara, bainahum, tsakankanin su, wa mimma razaqnahum, Allah ya ce daga abin da muka ba su, yanfikuna, suna ba da shi sadaka saboda bin Allah.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Allah ya ce mu'minai wallazina su ne wanda idza asabahumul bagayu, in zalunci yan same su, hum yantasiruna, suke neman taimako a hudda su daga haƙƙin su.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atan, sakamakon mugunta, sayyi'atun misluha, azaba tamkatta, faman afa, wanda ya rangwame daga wanda ya zalunce shi, wa aslaha, ya ingata soyayya tsakanin shi da wancan da yawa rangwame bayan ya cucas, ya ce fa ajruhu la dashi ala Allah, na gurin Allah, innahu la yuhibbu zalimin, Allah bai ji kan azalimai, ukuba yake musu.
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Allah ya ce wala man intasara, wanda ya nemi taimako ba da zulmihi, bayan an zalunce shi, fa ulaika, wannan, ma alaihi min sabilin, basu da hanyar da za a kama su da wata azaba.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم.
Allah ya ce innama sabilu, ita hanya ta kamo da azaba, Allah lazina yazlimuna nasa, tana kan wanda suke zaluncin mutane, waya buguna, suna nema, fil ardi, cikin ƙasa, bai gairil haƙi, ba tare da gaskiya ba, bil ma'asi, da sabo. Allah ya ce ulaika, waɗanda, lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Allah ya ce wala man sabara, wallahi wanda ya ɗau haƙuri, falam yantasir, bai nemi a taimaka mishi ba bayan kuma an zalunce, wa gafara, yayi gafara ga wanda ya zalunce, inna zalika, wannan ɗaukar haƙuri da yin rangwame ga wanda ya yi cuta, lamin azamil umur, wallahi suna daga cikin abin da Allah ya hora da yi.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Allah ya ce wa man yuridillahu, wanda Allah yake baddawa, fa malahu min waliyin, bashi da wani masoyi, min ba'dihi, bayan Allah ya batar da shi. Allah ya ce wa tara zalimina, kana ganin azalimai, lamma ra'awul azaba, lokacin da suka ga azaba, ya kuluna, suna cewa hal ila maraddin, ko za mu samu makoma duniya, min sabilin, daga wata hanya.
وتريهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Allah ya ce wa tarahum, Allah ya ce kana ganin azzalimai, yu'raduna alaiha, ana bujurto su wuta, kashi inda suna makaskanta, min zulli, daga kaskanci, yanzuruna, suna kallo, min ɗarfin, daga ido, kafi sace. Allah ya ce wa qala allazina amanu, wanda sun ba da gaskiya suna cewa innal kasirina allazina kasaru anfusahum, tababbi a yau wanda suka tabar da kansu, wa ahlihim, suka tabar da iyali, yawmul qiyamati, ran tashin kiyama. Allah ya ce ala na'am, inna zalimina, lalle kafirai, fi azabi muqim, suna cikin azaba madawwamiya.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Allah ya ce wa ma kana lahum, bai kasance gare su ba, min auliya, a daga wasu masoya, yansurunahum, da za su taimake su, min dunillahi, ba Allah ba. Wa man yuridillahu, wanda Allah ke baddawa, fa ma lahu min sabilin, bashi da hanyar da za ya shiri.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Allah ya ce istajibu li rabbikum, ku amsa kiran Allah, ku yi tauhidi da ibada, min qabla an yatiya yawman, tun kurin kiyama bai zo ba, la maradda lahu min Allah, wannan da babu mai maida shi daga Allah in ya zo, malakum min malja'in, bakku da wata mafaka, yawma izin rannan, wa malakum min nakirin, bakku da mai gardama ya ce lehin ku ba naku ba ne.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah.
Allah ya ce wa annabi fa ina araru, in sun bujira daga abin da amsa wadda aka ce su wa Allah, fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Allah ya ce ba mu aiko ka akan su ba mai kiwo ga ayyuka, balantana ka datar da su da abin da aka nema.
إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Allah ya ce in alaika, abin da ke kare ka annabi, illal bagara sai isar da aiken Allah. Allah ya ce wa inna mu idza azaqnal insana minna, an mun dan na wa mutum daga mu rahama jin kai, fariha biha, sai yayi farin ciki da ita. Allah ya ce wa in tasimhum sayyi'a, in bala'i ya samu dan adam, bima qaddamat aydihim, Allah ya ce da abin da hannunsu ne ta gabata na zunufi, fa innal insana kafur. Allah ya ce lalle mutum mabutulci ne ga ni'imomin.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Lillahi mulku samawati wal ard, na ga Allah mallakar sama da ƙasa, ya khaliqu ma yasha'u, Allah na halittar abin da ya kaso, ya habu liman yasha'u inasa, ya bai wanda ya so diya mata, wa ya habu liman yasha'u zukura, ya bai wanda ya so diya maza, aw yuzawwijuhum, ko ya cuɗanya musu zukuranan wa inasa, maza da mata, wa ya ja'al man yasha'u aqima, ya sawa wanda ya so bakarara, mata shi bata aihuwa, fala yalidu wa la yulad, bai aihuwa ba aihuwa mishi. Innahu alimun, Allah masani, qadir, mai iko.
Zai gyara, zai jona.
لن يكلمه الله إلا وحيا من وراء حجاب.
Allah ya ce ma kana li basharin, bai kasance ba ga mutum, an yukallimahu Allah, da Allah zai mishi zance, illa an yuha ilaihi wahayan, sai Allah ya aiko mishi wahayi, fil manama, cikin barci, aw bi ilhamin, ko da ilhama, aw min wara'i hijabin, ko daga bayan shamaki ya ji zancen Allah, ba za ya ga Allah ba, kamar yadda suka yi da Allah da Annabi Musa.
أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Aw yursilu rasulan, ko Allah ya aiko da wani ma'aiki kamar mala'ika Jibrilu, fayuhi, sai dan aiken na Allah ya aiko ya zuwa wanda aka aiko gare shi, bi iznihi, da yardar Allah, ma ya sha'u, abin da Allah ya so. Innahu aliyun, Allah madaukakin siffa, hakimin, ma'abuci ingancin hukunci.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan, auhana ilaika, mun aiko maka ruhan alqur'ani. Allah ya ce min amrina, daga al'amarinmu. Allah ya ce ma kunta tadari, ba ka zamanto kana sani ba gabanin wahayin Allah, mal kitabu, menene qur'ani, walal iman, menene kuma shari'a. Allah ya ce walakin, amma, ja'alnahu, mun sanya alqur'ani da wahayi, nuran, haske, na hadibihi, muna shirya zuwa da shi, man nasha, wanda muka so, min ibadina, daga bayan mu. Wa innaka, kai annabi, latahdi, wallahi kana shirye, ila siratin, zuwa tafarki, mustaqim, madaidaici.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Allah ya ce siratin lahi, hanyar Allah, allazi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, wanda ke da mallakar abin da ke sama da ƙasa. Ala na'am, ila Allah tasirul umur, ga Allah al'amura suke komawa.
سورة الزخرف مكية وهي 89 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين.
Bismillahir rahmanir rahim. Himim, Allahu a'lam bi muradihi bihi. Allah ya ce wal kitabi, ina rantsuwa da alqur'ani, almubin, mai bayyana wa da shirye daga abin da ake buƙata na al'amarin shari'a.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ya ce inna ja'alnahu, mu muka sanya wannan littafi, qur'anan, qur'ani ne, arabiyan, da harshe na larabci, la'allakum, haqiqa ku qurayshawa, ta'qiluna, za ku hankalci ma'anar qur'ani.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Allah ya ce wa innahu, shi qur'ani, fi Ummul kitabi, a cikin lauhul mahfuz, ladaina, a gurin mu, la aliyun, qur'ani ma abucin ɗaukakar daraja ne, hakimin, mu ingancin hukunci.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا إن كنتم قوما مسرفين.
Allah ya ce a fanar rabu an kuma zikira, wai za mu riƙe muku qur'ani ne a ƙiwaɗi safahar riko, an kuntum qauman musrifin, dan kun zama mutane masu ɓanna, ba ku yi imani ba.
وكم أرسلنا من نبي في الأولين.
Allah ya ce wa kam da yawa arsalna, mun aiko, min nabiyin, daga wani ba annabi, fil awwalina, cikin mutanen farko.
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce mutanen farko ma ya tihim min nabiyin, wani annabi bai zo ba, illa kanu bihi, sai sun zamanto da annabin, yastahzi'una, suna izgili kamar yadda suke izgili da annabi Muhammadu.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Allah ya ce fa ahlakana, mun hallaka, ashadda minhum, mafi tsananin ƙarfi daga su, baɗashan kamu, wa mara ya shuɗe cikin ayoyi, masal awwalina, misalin mutanen farko hallakawa a lokacin da suka karyata annabawa.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Allah ya ce wala in sa'altahum, an ka tambaye su annabi, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicce sama da ƙasa? Allah ya ce la yaqulunna, da sai su ce maka khalaqa hunnal aziz, wanda ya halicce su mabuwayi, al alimu masani.
الذي جعل لكم الأرض مهادا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Allah zai ja'ala lakum al-arda, Allah da ya sanya muku ƙasa mihadan shinhuda, waja ala lakum fiha subulan, ya sa muku hanyoyi cikin ƙasa, la'allakum, haqiqa ku, tahtaduna, za ku shiryu, ila maqasidikum, zuwa abin nihin ku gurin tahiya.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Allah ya ce wallazi nazala, shine ya sabko, mina sama'i, daga sama, ma'an ruwa, bi kadarin, daidai da gwargwadon buƙata, bai yi karamci ba kuma bai muku baiwa ku hallaka. Allah ya ce fa ansharna, muka raya, bihi, da kasan, baldatan maita, gari bushashe. Allah ya ce kazalika, yadda kuka gani ciyawa ta huto da hutar ruwa, tukurajun, haka ake huddo ku da kaburra.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Allah ya ce wallazi khalaqal azwaja, Allah ya halicci dangogi, kullaha, duka, waja ala lakum, ya sanya muku, min alfulki, daga jirgin ruwa, wal an'ami, da raƙumma, ma tarkabuna, abin da kuke hawa tare da kayanku.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Allah ya ce litastawu, dan ku tabbata, ala zuhuri, bisa bayan shi, summa tazkuru ni'mata rabbikum, kuma ku ambaci ni'imar ubangijin ku, idan stawaitum alayhi, an kun zamna bisa abin hawa, wata qulu, sai ku ce subhana, tsarkin zati, Allah zai wanda sakara lana haza, ya hore mana abin hawan nan, wa ma kunna lahu, ba mu zaman to ba gare shi, muqrini na masu iyawa mu tsaida shi.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Sai ku ce wa inna mu ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu, lamunqalibuna, wallahi masu juyawa ne.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Allah ya ce wa ja'alu lahu, su kahurai sun sanya wa Allah juz'a yanki, min ibadihi, daga bayi, haisu qalu al mala'ikatu banatullahi ta'ala, a lokacin da kahuran Makka suke wa Allah ƙarya suka ce mala'iku ɗiyan Allah ne mata, la an li anna laha dan li anna al walada juz'ul walidi, dan shi ɗayanki ne ga uba, wal mala'ikatu min ibadillah, amma su kuma mala'iku bayi ne na Allah. Allah lam yalid wa lam yulad. Allah ya ce innal insana, mutum mai faɗin wannan magana ta ƙarya, la kafuru, mai yawan kahurci ne, mubini, mabayinin kahurci.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Allah ya ce amittakaza, ko ya riƙa, mai ma ya kaliku banatin, daga abin da ke halitta, yanzu Allah ya riƙi ɗiya mata, wa asfakum, ku ko ya zaɓe ku, bilbani ne, da ɗiya maza. Ya ce wa iza bushira ahaduhum, an bai ɗaya daga cikin kahurai albushir, bi ma raba, da abin da ya sa, lirrahman, ga Allah, masalan, misali, in an ce matalka ta aihi mace, Allah ya ce zalla wajhahu muswaddan, sai huskar shi ta koma ta yi baki, mutagayyiran jirkitatta bi tagayyiran mugutan mun jirkitar bakin ciki. Allah ya ce wa huwa kazim, iya cike da duhu rai. Fa kaifa yansubu ilaihi banat, kaka kuma kuke cewa Allah ya aihi mace?
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce aw man yansha'u fil hilya, yanzu mace wadda aka hore ta cikin ta yi ado kawai, ta shahe jiki, ta yi zamne, wa hiya fil khisami, ita iri kice ta zo ya zo gairu mubinin, batta hutawa, ya ce ita zan aihuwa ko ku aihi maza.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
A wata sura ai ta ya tilka izan qismatu rizai, ya ce wannan rabon naku fa zalunci ne. Ya ce in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum. Da aka yi zancen wannan, hal Allah ya komo ce tilka izan qismatu riza. Ya ce wannan rabon zalunci ne, ku ɗiyan ku maza, ni ku ɗiya mace. Wai in ƙaryar ma za a masa, to a dangana mana man abin kirki, abin da ku bakwa so, kuma sai ku ce Allah ya yi shi. Alhali kuma Allah bai ya ɗa, shi bi aihu ba, ba aihe shi ba. Subhanallah.
Allah ya ce, aw man yasha'u, wanda aka fare shi fil hilya cikin kawa, wa huwa fil kisami, shi a cikin husuma, gairu mubinin, ba mai bayyana ba ne, li yuzufihi, dan ramni, anha gare ta, bil unusa, da matanci. Waja'alul mala'ikata allazina humu ibadur rahman inasa. Allah ya ce kahurai sun sanya waɗanda mala'iku su gurin Allah bayi ne, mala'iku kahurai sun sa su mata ne. Allah ya ce ushuhidu khalqahum, sun shaida halittar su ne, satuktabu shahadatuhum, za a sa a rubuta abin da suka shaida, bi annahum inasun, mala'iku mata ne, wa yus'alun, a lahira kuma a tambaye su kaka aka yi suka san mala'iku mata ne.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Allah ya ce wa qalu, kahurai suka ce law sha ar-rahmanu, da Allah ya so, ma abadnahum, ba za mu bauta wa mala'iku ba. Suka ce bautar da muka wa mala'iku shi ya so ya yarda da ita ne, da bai so ba ai sai ya hana. Allah ya ce ma lahum bi zalika min ilmin, masu wannan magana ba su sani tare da ita, in hum su illa yakhrusuna, sai ƙarya ce suke.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Allah ya ce am atainahum kitaban, ko mun ba su wani littafi ne, min qablihi, gabanin Alqur'ani, da bautar wani ba Allah ba, fahum bihi, su da maganar wancan littafin, mustamsikuna, suke riko. Allah ya ce lam yaqa zalika, ai ba ai ba wannan.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Allah ya ce bal, bari, qalu, kahurai suka ce inna wajadna aba'ana, mu mun samu uwayenmu, ala ummatin, bisa wani addini, wa inna, mu mashuna, masu tahiya ne, ala asarihim, bisa gurabun su, muhtaduna, masu shiryuwa, bihim, da su. Wa kanu, sun zamanto uwayensu, ya abuduna gairar Allah, wani Allah suke wa bauta, sai suka yi koyo da uwayen.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan, ma arsalna, ba mu aiko ba, min qablika, gabanin ka, fi qaryatin, cikin wata alƙarya, min nazirin, daga mai galgadi. Allah ya ce illa qala mutrafuha, sai mani'imtan alƙaryar sun ce inna wajadna aba'ana, mu mun samu uwayenmu, ala ummatin, bisa wani addini, wa inna, mu, ala asarihim, bisa gurabun su, muqtaduna, muke koyi. Shikenan.
Eh, ya ƙare.
Wata mace ce ta ba da a bata bashi, aka aiko mata bashi na jikka 10. To dan aiken da ya zo sai ya ce 15 za a ba da, amma wancan mai dukiya jikka 10 ya ba da ko? Wai ta karɓa? Tambayar kenan? A'a, bashi da ruwa haram ne, ba da shi haram ne, kuma karɓar shi haram ne. In ta yi haƙuri, Allah sai ya wadata ta. Ada. An gane ko? Ta mata. Ta ce ita al'adar ta kwana 3 take yi, amma yanzu abin da ya faru gare ta, ta yi kwanan 3 da ta san tana yi, kuma ta ƙare, kuma ta yi tsarki, kuma ta ɗau azumi, kuma sai ta gani washe gari kawai jini ya komo mata. To wai take tambaya, wannan jinin na haila ne ko ko na istihara ne? To a nan wurin kwana 3 za ta ƙara mishi. A bisa kwananta 3 na da, sai ta ƙara wasu kwana 3, sun zama kwana 6. Da aka ce zadat salasata ayyaman ma lam tujawiz 15 yauma. Ita mai al'ada ta ƙara kwana 3 mutuƙar ba ta wuce kwana 15 ba. A kula, ba ana nihin ba ta yi ta ƙara kwana uku uku har sai ta yi kwana 15. Ala akasar adatiha kurum, a bisa mafi yawan al'adar da ta san tana yi, kwana 3 kurum za ta ƙara. In ta gani jinin kuma ya ƙi tsayuwa, ya zama cuta kenan, ya zama istihara. Daga nan sai ta yi wanka na huta daga haila. Wannan da ya ƙi tsaya kuma ya zama istihara kenan, cuta ne. Sai a nemi magani ya tsaya, kuma a riƙa sallah ana azumi. Wannan ba jinin haila ba ne. Na haila a bisa al'adar da aka sani ana yi kwana 3 ne, kwana 3 za a ƙara mishi. In kwana 5 mace take yi, in ta ƙara kwana 3 ya zama 8. In kwana 8 take, in ta ƙara kwana 3 ya zama 11. In kwana 11 take yi, in ta ƙara kwana 3 ya zama 14. To in kwana 14 take yi, hakan nan jinin ta ya tsaya. To in ya ƙi tsayawa fa, a nan kwana 1 za ta ƙaro. Shine aka ce zadat salasata ayyaman ma lam tujawiz 15 yawma. Kwana ukun da za ta ƙara, sai in kwanan 3 ba zai ƙetare kwana 15 ba da ita, kan nan za ta ƙaro su. In zai wuce 15 da ita, iqtasarat alaihi, sai ta takaita masa kwana 15. Summa hiya mustahara, daga nan kuma mai istihara ce, igtasalat wa sallat wa yatiha zawjuha.
Allahu akbar.
An gane ko?
Na'am.
Yawa, to hukuncin al'ada haka yake, Allah sa mu gane. Yawa, me kace kai? Sa masa ne.
Shari'a ta musulunci.
Eh.
Wasu kwanuka na ɗaukaka ƙara bayan yanke hukunci.
A'a, a musulunci babu wannan. A musulunci bayan an yi shari'a an ƙare, an yi shari'a ta Allah, alƙali ya yi ta, ya tabbata zancen haka ne, an samu shaidu, ko kuma an yi rantsuwa, ko kuma an samu mai gaskiya, ko an samu mai laihi. In an yanke hukunci babu ta da ƙara, babu wani cewa za a sake ƙara daban, sai in shari'a ba ta yi ba kyau. In ba a yi ta ba dan Allah an samu kuma a sake ƙara gaba, amma in shari'a ta yi kyau ba a sake ta da ƙara. A musulunci babu wannan.
Sai ta biyu.
To Allah sa ma sani.
A musulunci.
Eh.
Sallaman mata daban ta maza daban.
A'a, duk sallama assalamu alaikum ce. Kowa ma assalamu alaikum zai ce, da babba da yaro da mace da namiji.
Sai ta uku. Ana yin taimama don ɗaukar Ƙur'ani?
Ana taimama a ɗauki alƙur'ani, amma a inda babu ruwan alwala. An gane ko? Ana yin taimama a yi sallah a inda babu ruwan alwala, ko aka gani in an yi alwallal wata cuta za ta faru ko kuma kishirwa za ta kashe mutum. To anan sai a yi taimama ga ruwan kuma a yi sallar, dan kal a yi taimama da alwala da ruwan kuma a mutu. Eh, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. To me kace? A'a, nafilolin dare ka musu alwala, da su da sallar juma'a alwala ake musu. Kai ka sa kanka, sai in ban ruwa ake musu taimama.
Mutumin ne ya aiko.
Me yace?
Wanda ya aiko takarda.
Sa a bakin ka hudiyo.
A rediyo ta ce matar shi ce bata yin wankan janaba da asubahi misali.
To.
Da an yi kwana aure. To kuma ya ce ya mata magana saman kan wannan tafiya, wani irin hukunci zai ɗauka a musulunci?
Kuna ji wani yana magana, matar shi ce ta arme batta wankan janaba a lokaci da ya kamata ta yi wanka kuma ta yi sallah, sai ta ƙi har gari ya waye. Wai me ya kamata a hukumce? A hukumce in zai yi wanka kawai ya tada ta su tahi su yi tare. An gane ko? Yawa, in ta kiya kuma ya jika ta kawai, ya kwaso ruwa ya watsa mata. Yawa. To kai me kace? Ha? Eh, ƙwarai kwa. In ta kiya ai ta jika a wofi. Eh, sai ka kwaso ruwa daidai da wanda zai isa wanka ka kwamaya mata har matalar ta jiki har lau gobe haka. Eh, kai me kace? Ha? Ta yi hushi, yau hushin ai dama ake so. In ta yi hushi sai a je gun manya a ji maras gaskiya ai. Eh mana, me kace? To Allah sa ma sani. Ha? Sallar isha'i an yi raka'a biyu. To. Yawwa, ta ɓaci. Ta liman ta ɓaci, ta mamu ta ɓaci. Sallah ta ɓaci gaba ɗaya. In kana yin sallar isha'i ka yi raka'a biyu ka tarna ba kai ba magariba, ta liman ta ɓaci, ta mamu ta ɓaci, anan ba a istikilafi, ba a janwo wani a sashe ya cika mutane sallah, sai dai a sake wani liman ko a yi jiran wannan liman ɗin ya yi magariba kuma ya muku isha'i. Haka yake.
Yo kuma da aka yi asuba ne wani tana.
Yo ai kuma ba mushtarakayil waqti ne ba.
Gaskiya.
In an yi ma isha'i an yi asuba sai aka tuna ba a yi ba magariba, anan kuma sai ya bar isha asuba ta yi, isha'i ta yi, magaribar kawai zai rama, dan ba mushtarakayil waqti bane. Eh, ma'a zikr wal qudrata aka ce yajibu tartibu yasirul fawaiti ma'a zikr wal qudrati. Sauƙaƙaƙƙun salloli jeran tasu wajibi ne in ka tuna in ka iya. To bai tuna ba sai da ya sallama. Kenan sharaɗin wajibcin in zakara wa qadara aka ce, in ya tuna in ya iya. To bai tuna ba sai da ya sallama. Kuma ba mu To kaka ba za ta same ka tare da liman kai kadai.
Raka'a ɗaya ce ta ƙarshe ta liman.
Kuma da ka tashi kuma sai ba ta same ka, yadda kake yin ta haka za ka yi ta. An gane ko? Wanda ya samu raka'a ɗaya tare da liman ya tashi zai ciko sallah, in ba ta same shi ba adin zai yi. Mishkila dai kabli ta same ka tare da liman, kuma da ka tashi ka ciko sallar ka sai ba ta same ka, to anan kuma qabla ajaza a hur qabli, qablin ta ɗauke ba adin shikenan ta wadatar. To kai me kace?
Mace ta yi jini uku a wata ɗaya halitta ɗaura mata aure?
To jini uku a wata ɗaya ana iya ɗarma mata arme in ya zamanto tsakanin jinin da jini an samu kwana 8.
Kwarai kwa, a duba Mushkilul Mukhtasar. Me kace kai?
Haram ɗin da aka ce in mutum ya ci bai sani ba. To kuma ya take?
Sai a masa azaba. Eh mana. Azaba za a mishi. Sai dai in Allah ya ma rangwame kurum. Sai in Allah ya ma rangwame kadai. Eh. Me kace? Ha?
Addu'a da mutum zai in ya ci haram.
Ba ka ci haram ka yi addu'a a yahe ma. Ban iya ta ba wallahi. Ban iya ta ba, kawai kalkaci. Yo kowa ma ba sai koyi ba addu'a ya ta ci. Ka ji wani shirme. Yo wannan ai ba magana ba ce. Kawai ka tuba kadai. To kai me kace? Ha? Ina zuwa. Eh. In ka so. Amma yadda nassin ya zo ba sallama. Amma mun samu cikin ainihin hadisi a salatul laili masana masana. Amma ainihin hadisin da ya zo na salatu tasbihi ba sallama a tsakanin. An gane? Yau haka yake.
Ana yi kaman abin ga ala nan, ala Aliyu, ala Aqilu, ala Jafar, ala Abbas.
Eh.
An ce babu zakka ta kuɗi ko ta abin ga.
Haka yake.
Na'am.
In kuna riƙe su a baitul mal, in meri tana ba su abinci, sharifai, ba a ba su zakka. Yanzu ko meri ban ruwanta da sharihi sai a ba su zakka. Me kace? In an ce wannan irin annabi ne, ala Aliyu, ala Aqil, ala Ja'far, ala Abbas, baitul mal musulmi ne yake riƙe su komai yawan su. Abin da suka yi saura shi za a ajiye. To wannan ba a ba su zakka. A yanzu ko ba a riƙon su. A nan ƙasashen mu dai. Kenan sai a ba su zakka. Ai ƙwarai ku. Me kace?
Addu'a da Annabi Musa ya riƙa lokacin da ya shiga cikin wani hali.
Eh.
Shi ya shi ko duka kowane musulmi yana iya riƙon ta in ya samu.
Kowane musulmi in yana cikin tsanani sai yayi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Kwarai kwa, kowa sai ya riƙa yi. Almajiri.
Sallar isha ce aka yi.
Eh.
To za a yi shafa'i.
Yo ai haka shine nasi dama. Wanda ya san yana da nafilolin dare, in yayi shafa'i kar yayi wuturi sai ya kare nafilolin daren kan nan yayi wuturi ya rihe da shi. Sallolin sahe ko a buɗa su da raka'atul fajar. Na dare kuma a rihe su da wuturi, haka yake. Haka yake a rubuce dama. Eh.
Tana iya wasu duk wani ayyuka haka nata na gida ko dai?
In ta da mai mata ta tsaya ta mutu har sai ta yi kosai ta saida. Ƙwarai ku. To ku yi tunani, yar takaba ce ta mutu ko mijinta ya mutu. Gidan da take ciki ba nashi ba ne, da ya mutu a gidan ba tiya uku. Daman da ran nashi sai ta je famfo ta ɗauko ruwa. Icce sai ta je tayo. Sai ta sa bakin zane kawai ta zamana ta mutu a ɗaki. A baya yiwuwa. Sai ta yi lullubinta irin na yar takaba kuma ta nemi abincin da za ta ci har wata 4 ya kare da kwana 10.
Mutum ilimi ya ɗaga hannu, in mutum ya yi niyya ya ɗaga hannu, shikenan ya wadatar, ba sai ko sallama ba ya ɗaga hannu.
To ɗaga hannu an so a kowace sallama ka yi haka ka ce Allahu akbar. Amma ko da baka ɗaga ba hannun ka ce Allahu akbar kuma asham ɗin ta yi, amma an yi so a ɗaga hannun. Kwarai ku, duk bayan kowace sallama haka ake so. Zai daban kuma huskar fiqihu daban. Ita fiqihu ita take zana abin da yake bata alwala da abin da ke bata sallah. Shi ko wa'azi yake zana abin da zai kai ka wuta Allah ya maka hushi. Huskar fiqihu daban, huskar addini daban. Hadisi ya nuna wanda ya yi wasa da ɗiyan dara kamar ya shahe jikin shi da jinin alade. To kaga ai haram ne. To kenan su ma haram ne. Ba ana nihin ba in ka yi su rigar ka bar ta sallah. An ka duba littattafan fiqihu ba wannan maganar. Almajiri. To kai ka huddo shi ko shi ya huto? Kai kai abin da ya huto? Eh. A'a, yo ai sai ka, eh mana. Ha? In shi ya zo da kanshi, babu komi, amma an kai ka huddo shi sai ka rama ɗaya. Kai wani wasa ko kuma wani abu dai. Eh, me kace? Ko wane ne, ko malam, ko almajiri, ko makaranci, ko wanda ba makaranci ba, ko jahili, sai an yi alwala. Kowa zai ɗau Ƙur'ani sai ya yi alwala, in dai cikakke ne izub 60. Amma an kamar allanka ne ko jizi'i, ko da ya kai ɗan izub 20, ya halitta ka ɗauke shi babu alwala, amma ya halitta rangwame ne, shi ma a alwala shi yahi. Wanda ba allan ko? Ha?
Ya dole ka ajiye, sai ka ajiye ka yi taimawa kuma ka dawo allon. Tun yana tahiya da allon shi ko Qur'ani kuma sai hutsari ya kubce mishi. Ka gane tambayar tashi? Yawwa, wai ya ce to ya zai yi? Sai ya ajiye Qur'anin ya yi alwala kuma ya kama ruwa ya alwala ya ɗauka. In babu ruwa kuma ya taimama ya ɗau Qur'anin shi. A'a, a kula, a kula. Haram. Duk wanda ka ɗauka kayan shi babu uzuni haram ne, ko uba ko uwa. Ba a ɗaukar kayan uwa ba ta sani ba, haram ne, sata ce. Ba a ɗaukar kayan uba bai sani ba, haram ne, sata ce. Uba ne yake iskon ya ɗauki kayan ɗa ba uzuni, uwa tana iko ta ɗauki kayan ɗanta ba uzuni. Amma ɗa bai da iko ya ɗau kaya ya ce na uban shi ne, ba haram ba ne, haram ne. Ko da kai ɗaya ya aifa sai da uzuni, haram ne. Sai ya yi ba'adi. Kuma sai da aka daɗe ya tuna ta yi, in dai ba in dai mantuwa ne sai ya bari ta yi. Eh, shi kenan. Ta cika raka'a huɗu cif. Aka ce sai ya tashi tsaye, aka ce subhanallahi, ya ki dawowa. Kuma ya jima sai dai ya ga dai ya kamata a dawo, sai ya komo ya zamna ko? Da ya komo ya zamna kuma maimakon ya yi tahiya ya sallama kuma sai ya yi sujada. Ita ku sallar ta cika. To ma mu ya za su yi? Ba su bin shi a wannan sujadar, tunda sujadodi sun kare, wannan ɓanna ce. Wala yuda'u alimun fi baɗilin wal haqqu maqbulun walau min jahilin. Wato ko da malami ne in yi ɓanna ba abin shi, gaskiya ku amsar ta ake ko jahili ya faɗi. An gane ko? A nan sai a yi jiran shi ya ƙare shirman ya yi sallama. In ya yi sallama kuma a koma a yi ba'adi. In ya ƙi yin ba'adi ya tahe shi kuma su su yi ba'adi dan sallar shi tare da tasu take. Wannan haka yake.
Kafin da ma ina ta ɗora ka cikin dukiyar shi.
Ya ɗora ni. Eh? A.
Abin da zai baka.
Eh?
Zai biya ka haƙƙinka.
Eh.
Sai kake ci kake sha. Kuma kake irin wanda ke sa.